Ashe za mu gana, ashe za mu ga juna, littafi na 82. Dukkan yabo da godiya su tabbata ga Allah mahaliccin kowa da komai. Allah kai daɗin tsira a bisa shugabanmu, annabi mu, annabi rahama, Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, da alinsa da sahabbansa da ma waɗanda suka bi shi a tafarki madaidaiciya daga yanzu har zuwa ran tashar kiyama. A littafin da ya gabata mun dakata ne daidai inda miƙewa ta yi ta nufi toilet tana muƙunƙuni, tana ciki tana wanka ya shigo. Ihu ta saka lokacin da ta gan shi, ta saka hannu a ta rufe balon-balon da hannunta ɗaya, ɗayan kuma ma ta rufe ƙasanta. A littafin da ya gabata, idan masu saurare ba su manta ba, a wurin ne muka dakata, yanzu kuma za mu ɗaura ba tare da ɓata lokaci ba. Tajuju, Tajuju, ka yi wa Allah ka fita. Me haka? Ina wanka za ka shigo min? Please, dan Allah get out. Baya take ja a yayin da shi kuma yake takowa zuwa gare ta. Dan Allah kar ka zo kusa. Bai tsaya ba har sai da ma suka isa jikin wall ɗin toilet ɗin. Hannu ya saka ya fara shafa daga fuskarta har zuwa kafaɗunta, yana kallon yadda take rolling ɗin idanuwanta akan hannunsa. Babu abin da zan yi miki har sai in dai kin ƙi yadda in yi miki wanka da kaina. In kin ƙi yadda in yi miki da kaina, to shine abu zai biyo baya. So now zaɓi ya rage gare ki, ki bari in yi miki wanka ko kuma ma mu yi second night ɗinmu a yau ɗin nan kuma a yanzu ba tare da sai an jima ba. Haka babu yanda ta iya da kuma tsoron second night ɗin ya ce za su ta amince ya mata wanka kamar wata ƙaramar yarinya, haka ya naɗo ta a tawul. Shi kuwa a nashi ɓangaren kawai dai yayi namijin ƙoƙari ne wajen danne abin da yake ji, amma lokacin da yake mata wanka shi kaɗai ya san me yake ji. Kasancewar ya tuna girman alƙawari shi yasa sai bai yi yunƙurin aikata komai ba. Ko da suka dawo bedroom ɗin ma shi ya shirya ta cikin guntuwar riga ja. Shi ya shafa mata lotion, ya gyara mata gashin kanta. Ita dai tunda ta zauna a gabansa bata kuma yin koda tari ba saboda gabaki ɗaya bata cikin hayyacinta. Abinci ya kawo musu, da ƙyar ta iya cin wasu ta bar wasu tunda dai ba cimar su ba ne dama. Ƙarfe 10 na dare ta kwanta, har ta fara bacci ya tashe ta. Na sani kina jin haushi na saboda abin da na yi miki ko? But please, I want you to accept my apologize. Kin ji? Dan Allah ki haƙuri. Kin fi kowa sanin yadda nake son ki. Ba zan taɓa barin wannan cutar da ke ɓalle kuma a ce ni da kaina ma na cutar da rayuwarki ba, ba zan iya ba. Dakatawa ya da maganar yana ɗan jan numfashi kafin ya ci gaba. Asara, na yi da na sanin abin da ya faru a ranar, amma ban yi da na sanin sanin ki a matsayin ƴa mace ba. Na yi da na sanin wahalar da ke da na yi, amma ban yi da na sanin samun ni'ima daga gare ki ba. Na yi da na sanin forcing ɗinki da na yi, amma ban yi da na sanin samun cikakken natsuwa a jikinki ba. Na samu natsuwa da na jima ban same shi ba, amma a ta dalilin ki ni ma na san me ake nufi da samun gamsuwa. I'm sorry to say this. Idan ma da a ce na san da cewa ke virgin ce, da na bi da ke cikin sauƙi. Please forgive me. Ya faɗa yana ɗan zamewa ƙasa ya tsuguna a gabanta. Waro idanuwa ta yi ta ga mamaki, wai yau ne the whole Lieutenant General Tajuddin Mubarak Bishira ne sunkuye a gabanta yana bata haƙuri. She can't believe it. Beside, who is she to reject his apologize? Mutumin da duniya ta san da shi, ake ji da shi a matsayin sojan ƙasa da ƙasa, wanda ma manyan ƙasashen duniya suke ji da shi, yau shine a gabanta on his feet yake bata haƙuri. Tana daga zaune akan gado bata sauka ba, ta rungumo shi, ta rungume shi a ƙirjinta. It is okay Tajuju, ka san ba zan iya dogon fushi da kai ba, but promise me ba za ka sake min komai ba, if not kuma ka mayar da ni gida. Na yi miki. Kafaɗa ya ɗago kansa a jikinta, riƙe kan yayi sannan ya sumbace ta a forehead ɗinta. Allah ne ya dubi zuciyata ya tsarkake min ke, duk da kin fito daga bad background. Allah ya sani a koda yaushe nakan cewa a zuciyata da ma a ce zazzafa virgin ce, da ma a ce ni ne zan fara disvirgin ɗinta. Amma na san hakan mawuyaci ne, amma duk da haka son ki bai taɓa raguwa ko da kaɗan a raina ba. Ashe my queen tana can bata yadda ta ba wa wani damar karɓan abin da ya kasance mallaki na ba. Na gode sosai da wannan kyauta mai girma kuma mafi girma da kika bani a daren mu na farko. Allah ya yi miki albarka, Allah ya saka ki a gidan aljanna, Allah ya yafe miki kurakuranki gabaki ɗaya. A wannan karon ita ce ta riƙe kansa, ta manna masa kiss a goshi sai amin amin Tajuju, na gode ni ma. Wa ya ce miki ba ai ban gama addu'a ba. Dariya ta yi ta ce, Tom, ci gaba abun alfahari na, ina jin ka miji na gari. Ya ji daɗin sunan da ta kira shi da shi da cewar na miji na gari.
Allah na roƙe ka dan matsayinka, Allah ka saka wa Anti Amarya da Uncle Hamid, ka biya musu buƙatunsu, Allah ka yafe musu, Allah ka biya su da abu mafi daraja kamar yadda suka haifa min kuma suka aura min macen da na fi ƙauna bayan Amina. Godiya a gare su da suka haifa min macen da ta fi zuma da suga zaƙiya tare da ni. Lokacin da ya fara kwararo addu'a, take take amsawa da yayi magana na ƙarshe. Abun ba ƙaramin dariya ya bata ba a maganarsa na ƙarshe. Seriously Tajuju, you are so funny. Ni ma Allah ya mawa Ammi da Abbi albarka. Allah Ubangiji ya saka musu da alkhairi da suka haifa min kai. Daren rana haka suka ɓata shi wajen hira da faɗa wa juna yadda suke tsananin ƙaunar junansu har ƙarfe 12 idanuwansu biyu, sai sun fara bacci za ta tashe shi da wani hiran daban tana ba shi labari. Tana kwance ta yi matashi da cinyar ita, yadda yake dogon magana da ita ne ma abun yake bata mamaki, dan in har ma ita ce iya mata baya mata dogon magana, ya mata dogon magana kenan sai dai ya ɗaga kanshi ya ce mata, "Mm mm mm. Tajuju, na'am, ka san me nake so in tambaye ka? Abun nan ya daɗe yana bani mamaki kuma yake ɗaure min kai. Tun ina ƙarama na san kai ɗin mutum ne mara son magana balle hayaniya, amma a duk sanda muna tare kana yi min dogon magana, abun yana bani mamaki ba kaɗan ba. Ina jin mamaki, a kullum nakan tambayi kaina me dalilin da yasa in har kana tare da ni kake dogon magana." Murmushi yayi kafin ya ja hancinta. Kin fiye sa ido a sai. Firstly, bana son dogon magana kuma bana son amin. In har ma kuma nayi ko kuma aka cika ni da surutu, nan take kaina zai fara ciwo tun ina ƙarami sosai for before a haife ki. Amma da aka haife ki, ko wasa in zaki min nakan yi farin ciki, nakan yi magana kuma da ke, amma ba sosai ba. Har ma ya zamana kin girma, abun da ni ma ya fara bani mamaki shine yadda ko Ammi ce bana iya yin doguwar magana da ita, ko kuma muna zaune a yi magana da ni har ma na shiga. Amma daga zaran ina tare da ke nakan yi magana mai tsayi, ko da kuwa kaina ne zai dinga yi min ciwo daga baya. Kuma har zuwa yanzu ba da kowa nake yin irin wannan magana ba sai da ke. In ina tare da ke ina iya yin magana mai tsayi. Abun da na fuskanta shine ƙarfin son da kike yi min shi ya jawo wannan al'amarin. La yanzu ma ai dogon magana kai. Ina son ka sosai Tajujuna. Ina son ka. I love you more, my Z. Me Z ɗin Tom? Ta tambaye shi tana kallon fuskarsa. It means zazzafa ta. Dariya ce ta saka hannuwa ta rufe fuskarta. Haka suka ci gaba da gudanar da rayuwarsu cikin farin ciki da alfahari, tsabar soyayya kamar za su cinye juna, duk da har yau bata yadda ya sake neman ta ba. Babu inda yake zuwa, baya zuwa aiki, sai dai duk bayan kwana ɗaya ko biyu suna fitowa yawon shaƙatawa shi da ita kamar yadda yake su biyu ne ma a cikin gidan. Mejo Mary da Khalifa sun jima da komawa. Sai nasu aikin Turawa masu aiki guda biyu. Tsabar kwanciyar hankali har wani kyau suka ƙara da ƙiba, musamman ma ita. Yau kimanin watan su 2 kenan a Switzerland, amma bai kunna wayoyinsa ba, sai dai in suna buƙatar wani abu sai a sanya difference ya yi musu oda. Haka duk Saturday da safe za su zagaya garden ɗin gidan da ke sa an ajiye musu manya-manyan drawing board da su drawing pen da dai sauran 'yan abubuwa, suna tuna mata zanunnuka da ta manta. Har ma ya sake ƙwarewa a lokaci na biyu, haka ma suke tuna yarintarsu ta hanyar zama su yi ta drawing na jikin junansu. Soyayyarsa babban abun sha'awa ne da kuma burgewa da kowane mace ko namiji zai yi fatan samun partner irinsa. Da salon soyayyarsa ya mantar da ita magana zuwa gida da ta dame shi da shi, yanzu ko magana ma ba ta yi. They are living their life so happily. Suna yin rayuwa ne cikin farin ciki, ba zai misaltu ba irin farin cikin da suke. A Najeriya kuwa, a ɓangaren Katsina. A ɓangaren Katsinawa kuwa, su ma suna can suna shan soyayyarsu mai ban burgewa. Ikilas da Ramisa suna samun kulawa sosai a wajen mazajensu, Ashman da Dawud. Haka kuma su ma suna samun kulawa sosai a gun Rumanatu da Abu Sufyan. Duk da gidansu ba ɗaya ba ne, gidan yana manne ne da nasu Mom Rumanatu, hakan yasa duk sanda ma mazajen nasu ba sa nan sukan shigowa don yin hira da Mom Rumanatu. In kuma Abu Sufyan na nan, shi ma da shi ake shan hira. Kuma babban abun farin cikin shine su ma they are pregnant. Hakan yasa Mom Rumanatu ta ninka kulawar da take musu akan na kullum, sai ta yi musu abun kwaɗayi masu ciki, abun kwaɗayi irin na masu ciki waɗanda suke da buƙata a kai musu. Ta san ‘yarta Jalila ita tana can da nata cikin da yanzu ya kai aƙalla ba a ƙasara ba a lissafin zai kama wata 5 ko kuma wata 6.
Salsabila ta koma Egypt cike da nasarar samun soyayyar Fuad, kuma ma ya mata alƙawarin zai aure ta. Ko da ta dawo Egypt, babanta faɗan ya dinga yi da mamanta, ya yi musu faɗa sosai akan shirinta da suka aikata wannan abun ba tare da ya sani ba. Amma ita kam tun da burinta ya riga da ya cika, alhamdulillah, ko ma menene za a yi mata a mata. Suna waya da Fuad, kuma ma wani lokacin yana yin squeezing in time ya zo ganin ta har Egypt ɗin, baya jin shakkan zuwa Egypt. A garin Kano kuwa, su Ibtisan a nan nan ana shan soyayya da suga ɗinta a makeken gidansu ƙatoto. Ku ga dai yadda Kano yake kasancewa, ba a samun ƙatoton gida in ba wai mai kuɗi, ƙatoton mai kuɗi ba. Hankalinsu a kwance ta koma makaranta, ya ce law za ta karanta. Yana son kamar yadda yake lauya, yana son ita ma ta karanci law, amma ba wai don ta yi aiki ba, sai don ma ta san ma dokoki da kuma sanin yadda abun yake. Suna nan hankalinsu kwance, babu wani abun da ke damunsu. To mu koma cikin garin Maiduguri. Garin Maiduguri tun asuba, tun su Abbi da su CG su suna bincike akan inda LTG da Sabriya suke, har suka hakura don sun san suna cikin ƙoshin lafiya. Kawai LTG ne ma bai yi niyyar dawowa yanzu ba. Jalila da Asmita suna nan suna ta renon ciki domin ratan wata 2 ne kacal tsakaninsu, sai dai Umaisha da Farsa su ne ba sa da ciki, har yanzu ba sa da ciki.
Incoming voice.
Ga Asharaf da Zoya kuwa mutuncinsu ya yi ƙarfi, wanda har 'yan gidan sun fara tunanin soyayya suke, sai dai dukkaninsu biyu babu haka a ransu, kawai dai friendship ne. Munaya kuwa har yanzu bata haƙura ba, tana nan tana da kon soyayyar Salim da ko kula ta ma baya yi. Yanzu a gidan babu wanda bai san tana mugun son Salim ba, hatta Abbi ya san da maganar tana ƙaunar Salim. Ammi kuwa tana nan tana dan dakon dawowa LTG, ta san duk inda ya je shi ya ɓuya, komin daren daɗewa to sai ya dawo, ba abin da zai hana shi dawowa gidan. A ɓangaren Ammu da Umma kuwa suna nan, Fuad na musu barazana kan cewa suna tonawa kansu asiri ko su tonawa kansu asiri ko kuma ma shi nan ya tona musu kafin kuma hukuncinsa ya biyo baya. So sai abun duniya ya biya haɗu ya yi musu yawa, kai sun rasa ma a wani makama suke rayuwa, kwata-kwata ma ya daina yi musu daɗi. Babban tsoronsu shine yin ƴaƴansu in ƴaƴansu suka ji abun da suka aikata, da wani ido za su kalle su. Sai da su LTG suka kwashe aƙalla wata 3 suna honeymoon ɗinsu kafin nan nan suka dawo Najeriya. Ranan da suka dawo, Abbi da ya gansu girgiza kai kawai yayi yana murmushi, bai ce musu komai ba, bai kuma tuhumi LTG me yasa ya ɗauki matarsa ba. Babu wanda ya ce musu komai, sai ma taya su murnar dawowa da suka yi. Anti Amarya kuwa ta ji daɗin ganin yadda ‘yarta ta sauya, ga hutu da kwanciyar hankali ya kwanta lub-lub a fatarta. Ranar da suka dawo kuwa haka suka kwashe yini guda suna hiran yaushe gamo da kuma ba su labarin abubuwan burgewa da suke nan a ƙasar Switzerland. Ammi hankalinta bai kwanta ba, sai da ta yi wa LTG faɗa sosai kafin nan ta samu natsuwa, daga ƙarshe kuma ta ƙara masa da wa'azi. Asmita na jan cikinta da yake sa ta shegen kwaɗayi, ga su Aslam da Islam da suka zo hutu wajenta, dama gidan babu ƙananan yara, sai dai koma in yaran su ya Abbas ne suka zo weekends. Tun da Sabriya ta dawo ta koma ita ce mai kula da Tom ɗinta. Duk wani abun da Asmita ta ce tana son ci, in dai kan a nan gida, to haka za ta yi musu shi ita da Jalila. Haka Maryama ma ita da Alhaji Yusuf sukan kawo musu ziyara, kuma suna samun natsuwa sosai lokacin da suke tare da juna. Abbi da Abu da kuma Uncle Hamid ba sa ƙasar, sun tafi Dubai yin wani contract na wanda za su saka share ɗin Bishira a ciki. Babban contract ne wanda in sun same shi za a yi samu biliyoyin kuɗaɗe wanda za su iya yin duk abin da suke buƙata a faɗin duniya. Za su yi zaman ne da shugaban ƙasar Dubai ɗin da manyan shugabannin ƙasashe daban-daban za a haɗu, wanda za a yi wannan haɗakar domin a haɓaka wannan harƙallar. LTG kuma baya nan, yana Abuja, za a yi wani taro da President, so ya tafi domin lura da tsaron shugaban ƙasa a wannan lokaci, shine akan duty. Ga Selema ya kawo matarsa Nabiya, ita ma da ɗan cikinta ɗas da shi. Suna zaune a main parlour ana ta hira babu laifi. Asmita ta ɗaura ƙafarta akan cinyar Sabriya tana danna mata, sai tsokanar su suke kuma ma suna ta dariya na farin ciki. Salim ne ya ce, "Gaskiya Asara, wa'annan wayo suke miki. Su da ciki, ke da shan wahala, na san da LTG na nan ba zai yadda da wannan wayon ba." Dariya duk suka yi. Ammi ta ce, "A'a, babu ruwanka, wa'annan biyun babu mai shiga tsakaninsu. Dan Asmita kam ai dan Asmita kan ɗanta ai ɗan Asara ce." Nan ma dariya suka yi cikin shiririta. Umaish ta ce, "Wallahi kuwa Ammi, ba ku ji ko a sunan nasu ma kalmomi biyu na farko iri ɗaya ba ne, Asmita da kuma Asra. AS plus AS, Asmita versus Asara." Nan ma sake fashewa suka yi da dariya. Lissafin Umaisha, Hajiya Babba ta ce, "Kai Umaisha, Ba a raba ki da shiririta ko? Haka suka dinga shan hirarsu. Sabriya da ke sauraron su ita kuwa sai dariya kawai take tana danna wa Asmita kafa. Sagar na gefen matarsa yana, "Yauwa Tom, Tom ɗinmu, mun gode da wannan ƙoƙari. Yauwa Tom ɗinmu, mun gode da wannan ƙoƙari." Wayar Sabriya da ke hannun Jalila tana kallon wani cartoon ne ya soma ringing, hakan yasa ta miƙa mata tana dubawa ta ga Anti Tima ce. Haka kawai ta ji gabanta ya faɗi, wanda har sai da ma suka lura da sauyin fuska, ga wayar na ringing amma ta kasa ɗagawa. Sai da Nabiya ta ce, "Asra, sai ya katse kiran da ake miki zaki ɗaga?" Bata ce komai ba, ta amsa wayar a kunnenta. Sallama ta yi a nata ɓangaren, ba san ma me aka ce ba, kawai dai suka ga mata miƙe zurub tana dafe ƙirji da ƙarfi. "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un." Abinda kawai ta iya nanatawa kenan har sai da aka katse kira. A tsorace suka tambayar ta me aka ce mata cikin wayar, amma ta kasa cewa komai sai hawayen da ya fara wanke mata fuska. Zama kawai ta yi a ƙasa ta ɗaura hannuwa akan loudly ta soma furta, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kayya rayuwa, kayya rayuwa." Wannan shine abin da kawai take faɗa. Tunda suka ga haka suka tabbatar da abin da ta ji babba ne. Ɗaga ta suka yi a ƙasa suna ci gaba da tambayar ta. Anti Amarya ce ta ce, "Ke lafiya? Ki faɗa mana. Kin tsaya kina wannan kukan kamar wacce aka wa mutuwa. An tambaye ki kuma kin kasa cewa komai." Tana shishshikar kuka ta haɗe da girgiza kai, da ƙyar ta iya faɗin, "Mutuwa ɗin ne, mutuwa ɗin ne momi. Mun yi babban rashin da ba za mu taɓa mantawa da shi ba har ƙarshen rayuwar mu. Yadda take kuka kaɗai ya isa ya tabbatar da mutuwar da aka yi ba ƙarama ba ce a wurin su, sai dai ba san waye ya rasu ba tunda dai ba faɗa musu ta yi ba. Kallon Asmita Nabiya da Sele ta yi tana kuka ta ce, "Mun rasa uwar mu, mun rasa macen da ta rene mu tun ba mu san ciwon kanmu ba. Ta tafi ta bar mu ba tare da mun mata ban kwana ba. Anti Tima ta tafi Nabiya. Anti Tima ta rasu. Anti Tima ta rasu." Ta ƙarshe magana tana kuma sulalewa ƙasa tana ci gaba da kuka. Falon ne kaure da inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Abinda kawai suke iya cewa kenan domin sun ji mutuwar kam. Anti Tima mace ce wacce ta san rayuwa ta kuma iya zama da kowa, domin duk wanda ya zauna da ita babu wanda zai ƙorafi. Musamman 'ya'yanta, domin su Asmita kamar 'ya'ya suke a wajenta, wannan rashin su aka yi wa wannan rashi. Wani irin murɗa cikin Asmita yi lokacin da ta ji rasuwar Anti Tima, dan ƙara ta saka kafin ta riƙe Sagar ta soma rera kuka. Haka Nabiya ma, sai duk dauriyarsa sai da ya soma zubar da hawaye. Hakan yasa cikin sauri ya bar falon, bin bayansa ACP John suka yi. Sosai suke kukan rashin wacce ta kasance kamar mahaifiya a gare su. Suna wayar da suka yi da ita, tuna wayar da suka yi da waya da ita a 'yan kwanakin nan, domin ko sati bai yi ba ta bi su ɗaya bayan ɗaya ta kira su suka sha hira, ashe wayar bankwana suke yi su ba su sani ba. Rungume junansu suka yi su uku suna kuka haɗe da yi mata addu'a. Da ƙyar su Asmita suka rarrashe su suka yi shiru, amma su kaɗai suka san irin rashin da suka ji. Su kaɗai ne suka san ciwon da suke ji a zuciyoyinsu akan wannan rashi da aka yi musu. Nan take su Abbi da ba sa nan Hajiya Babba ta sanar musu da rasuwar, sannan ta nema musu izinin zuwa garin Kebbi domin yin ta'aziyyan Anti Tima. Komawa part ɗinsu ta yi ta kwanta akan gado tana kuka, musamman in ta tuna rayuwar da suka yi da Anti Tima. Wato rayuwar nan ba komai ba ne, life is short ga waɗanda ma suka san abin da suke a rayuwa. Mutuwa na kan kowa, yau in kana jin sa a nesa da kai, haka za ta matso kusa da kai har ya ɗauke ka ba tare da ka sani ba. Duk yadda kake da mutum, duk yadda kake son mutum, to fa komin daren daɗewa sai ya tafi ya barka, ko kuma ma kai ka tafi ka bar shi, domin Allah baya barin wani dan wani ya ji daɗi. Allah ya ji kanta, Allah kuma ya ji kan ƴan uwanmu musulmai da suka rigaye mu gidan gaskiya. Ya sa in namu ya zo mu yi kyakkyawan ƙarshe, mu kuma mu cika da kalmar shahada. Goge hawayenta yayi, but it just can't stop. Ba za su taɓa tsayuwa ba. Number LTG ta kira domin faɗa masa halin da ake ciki, sai da ta yi masa three missed calls kafin nan ya yi picking. Muryar ta kaɗai da ya ji lokacin da ta masa sallama ya tabbatar da cewa kuka take. "Me ya same ki kike kuka?" Ji ta yi wani sabon kukan ya sake zuwa mata, haka ta shiga rera masa kuka. Yana cikin taro ne da manyan shugabannin ƙasa na Najeriya, amma haka ya yi musu excuse ya fita. "It's okay, ki yi haƙuri, ki daina kukan nan. Kin ji? Calm down. Me ya faru?" Da ƙyar ya samu ya lallashe ta ta yi shiru kafin nan ta samu sama daman sanar da shi rasuwar da aka yi musu. Shi kanshi jin mutuwar Anti Tima, duk da ba wai sun wani shakuwa ba ne, hasali ma zai iya ƙirga ma sau nawa ma magana ya taɓa da su, but he has so much respect for her saboda ta kula masa da zazzafar shi, ta bata kulawa fiye da yadda ake tunani.
Musamman ma shine zai bada wannan shaida. Addu'a ya mata, sannan ya ce, "Ba kuka ya kamata ki mata ba, just pray for her, kin ji ko? Addu'a da zaki mata shine soyayyarki a gare ta. Ki shirya ku tafi gobe din, maybe ma zan zo in same ku a Kebbi din." Sosai ya bata baki har sai da ma ya gama hankalinta ya kwanta, kafin nan ya kashe wayar gabaki ɗaya. Washe gari kusan rabin 'yan gidan duk suka ɗauki hanyar garin Kebbi a jirgi, duk suka yi booking, domin dai in a mota ne ma za su jima kafin su isa cikin garin babban birnin Kebbi, kuma suna son su tafi a ranar ne su dawo a ranar, ba za su kwana ba. Haka suka yi ta'aziyya ga 'yan uwanta da kuma mahaifinta Honorable Usman Karimiya. Sosai ya ji daɗin zuwansu, ko babu komai sun mutunta 'yarsa, kuma ma sun nuna masa su ɗin 'yan halak ne. Ba sa manta karamci. Haka ma ya dinga faɗa wa 'yan uwansa yana kuka ga waɗanda suka ɗau 'yarsa a gidansu, duk da ma bata da lafiya kuma sun sani. Sosai Honorable Usman Karimiya ya yi kukan rashin 'yarsa tilo ta ita mace a duniya. 'Yarsa ɗaya tilo ɗiya mace a duniya. To, a nan wurin za mu dakata, sai mu haɗa da kuwa littafi na gaba domin jin yadda za ta kasance, wato littafi na 83. Har kullum dai ni ne shugaban bare-bare na duniya baki ɗaya, Sadiq Namiji One.